Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lamarin mazan Arewa yana bani mamaki, kama daga samari da masu aure. Sai ka ga mutum wai zai yi jima'i da wacce ba matar shi ba, ba asibiti suka je aka yi test ba, amma wai zai yi jima'i da ita babu condom. To me kai? An ce amfanin zunubi romo, kai naka babu romo fa, naka babu romo, naka ga zunubi ga ciwo ka ɗauko. Saboda haka ku karkaɗa kunnenku mazajen Arewa. Ku sani cewa akwai cututtuka da ake ɗauka yayin jima'i, musamman ga wacce ba matarka ba, ba asibiti ka je aka gwada ba. Tana da HIV ne, tana da ciwon sanyi ne, baka sani ba, ka je kawai ka faɗa mata, ka faɗo ma kanka. So lalle akwai illoli da za ka iya kamuwa da su, kama daga gonorrhea da sauran cututtukan sanyi kamar chlamydia. Shi ne yasa idan har ka je ka ji ka da wayannan alamomin kamar zafin fitsari, fitar da wani irin ruwa a gabanka, zafin maraina, mata kuma su ma za ki je ki buɗe kawai ƙato, ba mijinki ba, ba komai ba, ya zo ya amfani da ke babu condom, za ki fara jin zafi a ƙasan maranki. Wasu lokutan fa babu sign and symptoms, babu alamomi, amma kuma akwai wannan ciwon sanyi. Saboda dama shi ciwon sanyi, ciwo mai ɗabi'an sanyi bai cika ma zuwa da pains ba. So da yawa an ka fara jin pains, bushewa ta fara zuwa. So haka ita ma chlamydia da alamomi dai da za a ringa fama da su. Sannan amma kun san abun burgewa? Kun san abun burgewan da sha'anin condom? Shi kuma condom, idan mutum yana so ya samu tazaran haihuwa, idan ya amfani da condom ko babu abin da ya fi shi ingancin kare rashin samun ciki a wurin mace. Kar a manta da na subscribing, I sharing, I liking. Na gode. Domin ƙarin bayani za a iya kira na a cikin number wayan da muka rubuta. I am not an orthodox doctor, mai maganin gargajiya ne. Bye.